Doguwar tafiya. Wani lokaci muna sakaci da rayuwarmu, abubuwan da bai kamata mu yi ba su muke yi, muna kuma nisantar abubuwan da ya kamata a ce muna yi a cikin rayuwarmu, domin kawai muna son abin da zuciyarmu take so, ba abin da ya fi muhimmanci a gare mu ba. Idan yau ne ka haɗu da mu a wannan tasha, ka hanzarta ƙulla abota da mu a wannan tashar ta hanyar danna subscribe a wannan tasha domin ka ci gaba da samun bidiyoyi waɗanda za su sa ka ci gaba a cikin rayuwarka. Abu na farko da bai kamata ka yi ba shine buɗe ƙofar yi ma mutane hisabi a cikin ayyukansu. Da yawa kuna aikata wannan domin kuna jin daɗin yin haka. Wannan kashe lokaci ne kawai kuma tara zunubi ne a cikin littafinku. A maimakon hakan, ku dawo ga kanku. Ya fi kyau a gare ku ku yi wannan aiki ga kanku. A maimakon ku riƙa cewa wane ya yi kaza, wane kaza yake, wane zai yi kaza. Ku yi wa kanku wannan hisabin. Ka zamo mai tambayar kanka me ka aikata jiya, me kake yi a yau, me kuma kake ƙudurin yi gobe. Ya fi ɓata lokaci wajen yi ma waninka hisabi akan abin da yake aikatawa. Abu na biyu da bai kamata ku yi ba shine raina samunku. Kar ka zamo mai raina abin da kake samu a rana, ko a sati, ko a shekara. Ka sani har yau wani baya samun 1/3 abin da kake samu, amma bai taɓa raina abin da yake samu ba. Ya wadatu da ɗan abin da yake samu. Shi yasa ya fi ka nutsuwa, ya fi ka kwanciyar hankali, domin shi mai godiyar Allah ne akan abin da yake samu. Bai raina samunsa ba, baya kuma hangen samun wani. Ku daraja aikinku, kuma ku riƙi samunku hannu biyu. Abu na uku da bai kamata ku yi ba shine tafiya bayan mutane domin roƙonsu wasu ababe. Roƙo yana kashe zuciya, yana kuma sa a raina ku. Kuma in kun kasance maroƙa, komai zai ci gaba da yi muku nisa ne har ku ji cewa dole sai kun roƙa. Ku kiyaye hannayenku daga karɓa ta hanyar roƙo. Ya fi kyau ku kasance masu bayarwa ba masu karɓa ba. Amma ba za ku iya yin wannan ba har sai kun rungumi ayyukanku. Ku kalli duk wani maroƙi in dai har baya cikin sahun waɗanda Allah ya ce a bawa sadaka, za ku ga baya da wata ƙima a cikin al'umma. Don haka ku kiyayi roƙo. Abu na huɗu da bai kamata ku yi ba shine marar amfanin ku hira. Ku guji duk wata hirar da ba za ta ceci rayuwa ko ayyukanku ba. Irin wannan hira halakar da lokaci ne kawai. Kuna da abubuwa da yawa da kuke so ku yi. Ashe ya fi kamata ku yi zaman nazari a kansu ba zaman hira ba. Ku yi abin mamaki yanzu, shi ne kashe wuraren hirarku bayan kallon wannan bidiyon. Abu na biyar da bai kamata ku yi ba shine karanta damuwarku wa mutane. Wannan kuskure ne domin babu wanda ya san damuwarka fiye da Ubangijinka, kuma babu wanda zai iya maka maganinta sai Ubangijinka. Ka nemi taimakonsa ta hanyar yawaita addu'o'i domin Allah baya watsar da buƙatar wanda ya kai kukansa wajensa. Matsalolinku ko damuwarku sirri ne mai haɗari. Kar ku bari su yi yawo a cikin mutane, ku adana su sirri. A nan za mu dakata, kar ku manta ku yi mana subscribe idan har ba ku yi ba. Idan kuma wannan bidiyon ya burge ku, ku danna like a ƙasan wannan bidiyon.